Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International a kan mita 16.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wuni lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Ƙungiyar ECOWAS ta bayyana fatanta na ganin tattaunawar da take ci gaba da yi da ƙungiyar AES ta samu mafita game da makomar alaƙar su. A karo na 18 an sake samun ɓullar cutar Ebola a Uganda. Hakanan za ku ji cewar rahotanni sun nuna cewa babu wanda ya tsira da ransa a taho gaman da jiragen sama suka yi a Amurka. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar ECOWAS ta bayyana kyakkyawar fatanta game da tattaunawar da take ci gaba da yi da ƙungiyar AES dangane da makomar alaƙar su. Wato dangane da haka ga abin da ambasada ke cewa.
Shi duk lokacin da za a ce yau akwai haɗin kai, to wannan haɗin kan fa wato mai amfani ne ga duk wanda ya tsaya aka da shi, musamman ƙasashen nan na ECOWAS nan da aka zo aka taru ƙasa 16 ko 15. To yau sai ga shi daga cikin wannan abu su waɗannan mutane da Mali da Burkina Faso da sun fita. To gaskiya duk mutum mai son mu'amala da zamantakewa a ce yau kamar tsintsiya ce ake cewa maɗaurin ku ɗaya, ba za a iya tankusa su ba, amma idan ka ware ɗaya kaga za ka iya karya ta. Yanzu dangantakar da ke tsakanin wani ƙasashen guda uku, na maka tabbatan cewa da Mali da Burkina Faso da Niger, idan da za ka ware ɗan ƙasar a Najeriya, Allah ko na miliyan 2 ko ne banta na Niger. To ina marbar mu da Niger da Najeriya misali, ina marbar mu, ina ma aka taɓa yin boda wadda ke a cuɗanni da yan wantaka da ko ina a duniya, in ba ta zo na ɗaya ba Niger da Najeriya sun zo na biyu. Mu duk wannan abin da ake yi da Mali ɗin nan da Niger ɗin nan da kusan duk yan uwa ne misali gaba ki ɗaya.
Ambasada Cika kenan. To a Najeriya, masana da sauran masu ruwa da tsaki kan harkokin tsaro a kan zamantakewa sun shiga kwana na biyu na tattauna muhawar da suke yi a yankin tafkin Chadi kan ƙasashen da suka fito daga wannan yankin a birnin Maiduguri na jihar Borno domin neman hanyoyin magance matsalolin da yankin ke fuskanta da kuma ƙoƙarin sake gina shi. Abokin aiki Ahmad Abba, wanda yanzu haka ke halartar taron, ya aiko mana da rahoto.
Gwamnonin yankin takwas da sauran ƙungiyoyin agaji da masu ba da tallafi na ƙasa da ƙasa ne ke ci gaba da tafka muhawara. Ambasada Nuhu Mamman shine shugaban hukumar raya tafkin Chadi da kuma rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen yankin.
Taro da ya ƙayatar ƙwarai da gaske, mutane sun taru fiye da yadda muke zato, kuma kamar yadda kake gani su waɗanda suke hawa abin suna magana, duk kowa da ya fito da ra'ayin shi, kuma mutane sun gamsu da abin da ake faɗa. Saboda haka mu dai a ganin mu taro ya yi, muna samun biyan buƙata abin da muka tara mutane su zo su yi.
A tsokaci da yi, gwamnan jihar Diffa na jamhuriyar Nijar, Brigadier Janar Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya bayyana muhimmancin haɗin kai don ciyar da yankin gaba.
Wannan gwamnoni da suka taru a nan wurin, abin da ya kamata su sa gaba ba siyasa ba ta ƙasa da ƙasa, a'a, su nemi sauƙaƙa ma al'ummarsu a kan wahalolin da suke yi. Muna zance ne na tsaro. Ko kana cikin sai da yawo ko baka cikin sai da yawo, ko kana cikin ECOWAS ko baka ciki, ko ai abin da ake zance zance ne na tsaro. Ga 'yan ta'adda a ƙofarka, an ce ka zo a yaƙe su, to ina wani harkar siyasa a ciki?
A gobe Juma'a ake karkare taron na kwanaki 3 da ake fatan fitar da sanarwar ƙarshe kan matsayar da aka cimma. Ahmad Abba, Maiduguri, RFI.
Gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya ce wasu masu haƙar ma'adinai a jihar na ɗauke da bindigu da ababen fashewa, lamarin da ya ce na haifar da barazana ga al'amuran tsaro a jihar. Ya dai bayyana hakan ne a lokacin da ya ziyarci garin Sabon Fegi da ke ƙaramar hukumar Mashegu, inda a makon da ya gabata aka samu fashewar wata nakiya a gidan wani mai haƙar ma'adinai da ta yi sanadiyar mutuwar mutane uku da raunata wasu da dama. Masu ababen hawa da ke amfani da makamashin iskar CNG a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sun koka kan yadda wato suke shafe awanni a wurin bin dogayen layi kafin samun damar sayan makamashin, sakamakon ƙarancin gidajen man da suke sayar da CNG ɗin.
A faɗin birnin. Daga Abujan, wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ya aiko mana da rahoto.
Wuse Zone 1, Kubwa, Gosa na daga cikin wurare kusan 10 da a yanzu haka ke da gidajen man da ke sayar da CNG. Amma babu inda za ka je daga cikin waɗannan wuraren baka shafe awanni kafin layi kai gare ka ba. Desmond Uzo wani ne da na samu akan layi a gidan man da ke Kubwa.
Every day before I go to work,
A kowace rana kafin na je aiki ina shafe awa 2.5 ina bin layi. Wannan wace irin wahala ce?
It's a horrific experience.
Wani mai motar haya, Samuel Hassan, ya ce kullum layin karuwa yake yi sakamakon ƙarin motoci da ake samu.
Kusan kullum ana releasing kaman 20 cars daga centers daban-daban. To kaga muna karuwa kenan.
Shi kuwa Maze Mba ne ke kiraye ga mahukunta.
If government really want to help us,
Idan har gwamnati tana so ta taimaka mana, ta kafa famfunan sayar da CNG kusan kowane gidan mai, domin wannan wahala da muke sha na bin layi bai da bambanci da wadda muke sha a man fetur.
Just as we use to survive for fuel.
To ko mai masana ke cewa dangane da wahalar da masu ababen hawa ke sha? Injina Yusuf Da'awa ga abin da ya ce.
Da gwamnati da gaske take, daga sanda aka fara maganar CNG nan zuwa yanzu, an samar da gidajen man, an samar da yanayi mai kyau ta yadda 'yan kasuwa za su zo su zuba kuɗinsu, da tuni an samar da mutane sauƙi.
Ba a nan Abuja kawai ba, birane irin Kano da Kaduna da a yanzu haka ake samun ƙarin yawan ababen hawa masu amfani da CNG na buƙatar ƙarin gidajen mai da za a rinka sayar da makamashin domin sauƙaƙa musu. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To sojojin Faransa da ke Chadi sun miƙa sansaninsu na ƙarshe ga sojojin Chadin, kamar yadda jami'an ɓangarorin biyu suka sanar a yau Alhamis. A cewar wata sanarwa da hukumomin Chadi suka fitar, ta ce miƙa sansanin da sojojin Faransa suka yi ya kawo ƙarshen zaman sojojinsu a ƙasar. A watan Nuwamban bara ne dai Chadi da Faransa suka wato da Faransa ta yi wa mulkin mallaka ta kawo ƙarshen alaƙar tsaro da ke tsakaninsu, kuma a watan Disambar da ya gabata ne Faransan ta fara janye sojojinta daga ƙasar da ke tsakiyar Afirka. Jagoran 'yan adawa Chadi Success Masra ya bayyana amincewa da Muhammad Idris Deby a matsayin shugaban ƙasar, ya kuma ƙara da cewar a shirye yake su yi aiki tare domin sake gina wannan ƙasa. Wannan lamari dai ya haifar da muhawara a tsakanin masu goyon baya da kuma masu suka jagoran 'yan adawar, kamar yadda za a ji a wannan rahoto na Umar Sani daga N'Djamena.
Wannan ne karan farko da jagoran adawa kana shugaban jam'iyyar masu ra'ayin sauyi Teletransformateur ya yi magana daga inda ya je gudun hijira tun bayan zaɓen Muhammad Debi a matsayin shugaban ƙasar Chadi. Tuni da kiran nasa ya fuskanci martani daga bangarori daban-daban na al'umma.
A matsayina 'yan Chadi, ina ga zuwa Succès Masra zai yi aiki da President, ai wannan abu yana da kyau kuma yana da amfani sosai ma.
Si c'est pour aller faire la même chose,
Idan yana nufin sake dawowa domin aikata irin abin da ya yi a baya, gaskiya mika hannun ba shi da wani amfani, saboda zai yi hakan ne don biyan muradun jam'iyyarsa, ba wai domin talakawa ba.
Utile pour le peuple tchadien.
Masu sharhi kan al'amuran siyasa irin su Azzahidu Rashid na ganin tayin ka iya buɗe hanyar magance da daɗan rikicin siyasar da Chadi ta jima tana fama da shi.
Yala na Ibrahim, a duk inda aka ce haraka ta siyasa ta akwai hargitsi ciki ne. Amma aka ce aka haɗa kai aka samu kwanciyar hankali, kowane mutum da wanda ɗan ƙasa da baƙo, kowa zai ji daɗin al'amari.
A ƙarshe Dr. Masara ya ce lokaci yayi da ya kamata a kawo ƙarshen bambance-bambancen siyasa don aiki tare domin sake gina ƙasar. Umar Sani daga N'Djamena, babban birnin Chadi, RFI Hausa.
To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi ya ce yanzu haka dakarun ƙasar na shirin ƙaddamar da farmaki don sake kwato birnin Goma wanda 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan gwamnatin Rwanda suka mamaye. A jawabin da ya gabatarwa al'ummar ƙasar cikin daren jiya, shugaba Tshisekedi ya ce yana shirye domin tattaunawa, amma babban aikin da ke gabansa a yanzu shine kare martabar ƙasar. Ga dai abin da yake cewa.
Privilégions la voie du dialogue, mais toujours avec lucidité, tout en restant fermement résolus à défendre notre territoire et notre souveraineté par tous les moyens nécessaires.
Fatanmu shine a warware wannan rikici ta hanyar sulhu, to sai dai ba za mu taɓa yin ƙasa a gwiwa wajen tabbatar da cewa mun kare ƙasarmu ta hanyar ɗaukar kowane irin mataki ba.
Mais ce combat n'est pas seulement celui des FARDC, c'est le combat de tout un peuple, le combat de notre identité congolaise, afin de léguer aux générations futures un pays prospère et en paix.
Wannan ba wai faɗa ne da ya rataya a wuyan dakarun sojin ƙasar Congo kawai ba, a'a, yaƙi ne da ya rataya a wuyan kowa da kowa domin samar wa 'ya'yanmu ƙasa mai zaman lafiya.
À tous nos compatriotes, dans chaque province, chaque ville, chaque territoire et chaque village, Da waɗanda ke rayuwa a ƙasashen ƙetare, ba tare da nuna bambanci na ƙabila ko siyasa ba, cewa ya zama wajibi mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, sannan mu ci gaba da bayar da goyon baya ga dakarunmu da ke fagen daga.
Ina kira ga dukkanin al'umma a kowane lardi, a kowane birni da kuma sauran ƙauyuka
Ya kamata mu ƙara ɗaura ɗamara domin kare ƙasarmu.
Shugaban Chadi, wato shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, Felix Tshisekedi kenan. To a wani labarin kuwa, ministan kula da harkokin wajen Faransa Yin Noel Barrot ya isa birnin Kinshasa, babban birnin ƙasar ta Congo, don tattaunawa akan rikicin da ake tafkawa a ƙasar tsakanin mayaƙan M23 da kuma sojojin ƙasar. Ma'aikatar kula da harkokin kiwon lafiyar Uganda ta tabbatar da mutuwar wani jami'in jinya a Kampala, babban birnin ƙasar, sanadiyar kamuwa da cutar Ebola, wanda shine karo na tara da aka samu ɓullar cutar a ƙasar daga shekarar 2000 wato shekarar 2000 zuwa yanzu. Tokar da a shafa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumar kwana-kwana ta birnin Washington DC na Amurka ta ce babu wanda ya tsira da ransa a hadarin da ya auku bayan da wani jirgin sama ɗauke da fasinjoji 60 da kuma wani jirgin yaƙi mai saukar ungulu suka yi taho mu gama suka fada cikin kogi. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugaban hukumar kwana-kwana a birnin Washington, gundumar Columbia, John Donnelly, ya ce a halin yanzu dai babu yaƙinin akwai wanda ya tsira daga wannan hatsari. Donnelly ya ce an gano gawarwaki 28 ya zuwa yanzu a wani lamari da za a ce shine hatsarin jirgin sama mafi muni a Amurka a cikin sama da shekaru 10. Rahotanni sun ce wata tawagar masu ninkaya sun yi nasarar tsamo na'urar naɗar bayanai na cikin jirgin. Taho gaman da jiragen biyu suka yi a sararin samaniya ya auku ne a yayin da jirgin fasinjan da ya taso daga Wichita yake shirin sauka a Reagan. Sadarwar da ta gudana tsakanin hasumiyar tafiyar da zirga-zirgar jirage ta nuna cewa shalkwaftan yaƙin yana sane da kasancewar jirgin fasinjan a wannan wurin. A wani sako da ya wallafa a dandalin sada zumunta na Truth Social, shugaban Amurka Donald Trump ya caccake matuƙa jirgin yaƙin da jami'an hasumiyar sadarwar, inda ya ce babu wani duhu da ya turnike sararin samaniya. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce za ta gudanar da bincike akan wannan hatsari.
Gwamnatin Sweden ta sake yin alƙawarin baiwa Ukraine ƙarin dala biliyan 1 da miliyan 200, inda ta ce akwai buƙatar ƙasashen Turai su ci gaba da tallafawa ƙasar. Ministan tsaron ƙasar ta Sweden Pål Jonson ne ya sanar da ba da gudunmuwar, wacce ita ce mafi yawa a cikin 18 da a baya ƙasar ta bata tun bayan ƙaddamar da yaƙi da Rasha ta yi a ƙasar a shekarar 2022. Isra'ila ta saki Falasɗinawa 110 da take tsare da su a gidan yari bayan da ƙungiyar Hamas ta saki wasu Yahudawa uku da ƙarin wasu 'yan ƙasar Thailand biyar a ci gaba da musayan fursunonin da suke yi a tsakaninsu. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun da fari Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da Ministan Tsaronsa Israel Katz ne suka bayar da umarnin jinkirta sakin Falasɗinawan, wanda daga bisani kuma suka sake su. Isra'ila dai ta ce za ta saki Falasɗinawa 110, ciki har da ƙananan yara 30, a musayar fursunoni takwas da Hamas ta saki. Kafin sakin Falasɗinawan, Netanyahu ya bayyana yadda aka saki fursunoninsu a Khan Yunus a matsayin abin mamaki da ke zama alamar tambaya kan ko Yahudawansu za su iso lafiya. Ko da yake an ga yadda jami'an tsaro ke fama da dubban Falasɗinawa da suka shaida mika fursunonin Isra'ilar. Dakarun Isra'ila sun ce yanzu haka Yahudawa uku da 'yan ƙasar Taiwan biyar da Hamas ta saki sun iso Isra'ila. Dama dai kafin yau Alhamis Hamas ta saki fursunoni bakwai yayin da Isra'ila ta saki Falasɗinawa 290, wanda ya sanya adadin Falasɗinawa da Isra'ila ta saki ya tasamma 300 tun bayan fara shirin musayar fursunonin ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tsakanin ɓangarorin biyu.
Rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasa ta ce a wani aikin sintiri da ta gudanar cikin watanni 3 da suka gabata, ta kama mutane 45 a yammacin Afirka da ake zargi da fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma samar da kuɗaɗen ɗaukar nauyin ta'addanci. Rundunar da ke da shalkwata a Faransa ta ce waɗanda aka kama sun haɗa da wani da ake zargi ɗan ƙungiyar IS ne a kan iyakokin ƙasashen Mali da Nijar da kuma Burkina Faso, da kuma wani da ya fito daga arewacin Afirka da ake zargi yana shirin tsallakawa Turai domin shiga ƙungiyar ISIS a Syria. Ta ce ta kama hodar Iblis da darajar ta kai dala Miliyan 150, sannan kuma ta kama wasu miyagun ƙwayoyi tan 10 a Burkina Faso. To labaran sun zo muku ne daga sashen Hausa na Radio France International.